Duniya biyu, kashi na biyu. Alhamdulillah. A yanda ya maganan ne cikin izza da kasala ta ji yayi mugun cika mata ido, ga kuma shakkan shi da ta ji at all time. Juyawa ta yi ta kalli su Hashim ta ce, "To bismillah, ku shigo daga ciki." Tana gaba suna biye da ita. Sai da ya tura saƙon shi sannan ya maida wayan cikin aljihun shi ya bi su. Taku ɗaiɗai yake suka shige cikin gidan. Mata ne da yawa a compound ɗin, ana yau ana abubuwa da dama, wasu na hotuna, wasu na cin abinci, wasu sun yi gayo sosai, kowace ta sha makeup. Suna ganin Hashim aka ɗauka aka sa guda ana "Ango, ango." Dariya Salima ta yi ta buɗe musu ƙofar da tuntuni kowace ta fice, babu kowa a ciki, a gyare yake tsaf. Suka iso ta nuna musu kujeru su zauna, sannan ta wuce kicin ta kawo musu abincin alfarma, sannan ta saci kallon Walid da har a lokacin wayan shi yake dannawa. Ta ce, "Ga drinks ku sha, bara na kawo muku amarya." Sannan ta juya ta haura sama. Wani ɗaki ta buɗe ta shiga, inda wata kyakkyawar yarinya da take zaune akan kujera, wadda akalla shekarunta ba zai wuce 24 zuwa da biyar ba. Ana mata kwalliya, tana sanye da wata doguwar riga mai matuƙar kyau wadda ya mata kyau ba kaɗan ba, haɗi da kwalliyar da aka yi mata nan ba kaɗan ba. Ta yi ɗaurin het mai kyau. Tana ganin Salima ta ce, "Kin shigo da su?" Salima gyaɗa mata kai ta yi tare da cewa, "Suna falo." "Ke Khadija, dama haka doctor yake ne? Doctor nan naki? Kai, my God, gaskiya kyakkyawa ne, yana da wulakanci sosai." Murmushi amaryan ta yi haɗi da juya ido ta ce, "Don't tell me you expect handsome rich guy mai status nashi ya zama kamar all these random guys. Me kike tunani, yanayin shi ya zamo kamar sauran gayu? An gaya miki irin su Mubarak ɗinki ne? Haba haba, ba irin waɗannan gayun ba ne." Ta bushe da dariya. Mai kwalliyan ita ma ta fashe da dariya. Ganin yadda Ilham ke yi ne yasa Salima ta tashi, dan ko kaɗan ba bata ji daɗin abin da ta mata ba. Ta saba da halinta saboda hakan ɗin, amma ta tsane ta ci mata fuska a gaban wasu. Ganin ta tashi za ta fita ba tare da ta ce musu komai ba ne yasa da sauri Ilham ta ce, "Me haka kuma? Daga wasa? Daɗina da ke saurin fushi wallahi." Ta dawo ta ce, "Kin ga fa ke za ki kai ni ƙasa, bai kamata na sauka ni kaɗai ba, bai kuma kamata hakan ba. Ke ba za ki gama min ɗaurin ba ne?" Ta yi magana da mai makeup ɗin nan inda take sossokewa cikin kammalawa. Dawowa ta yi ta tsaya a kanta aka ƙarisa mata, yayin da Ilham ta miƙe ta kalli Salima. Ganin ta ɗaure fuska ne yasa ta faɗo jikinta ta rungumo ta tace, "Dan Allah na ce miki sorry fa, kar fa ki damu, an jima zan baki labarin doctor, kin ji? Yanzu dai ki haƙuri dan Allah." Duk yanda ta kai ga fushi sai da ta yi murmushi. "Shikenan, kin ga yanda kika yi kyau kuwa, kamar fa ba ke ba." Murmushi Ilham ta ce, "Mu je na je na ga doctor na." Hannunta ta kama ta buɗe ƙofa suka fita. Sau ɗaya ta saci kallon shi ta yi ƙasa da kanta. Kasa kallon shi ta yi tamkar ba shi ba. Shi dai hankalin shi na kan wayar hannun shi yana danne danne. Ya wani irin kyau sai da ta ji gabanta ya faɗi, inda ta ji wani kishi ya taso mata. Yanzu matan nan da suka cika gidan nan a haka suka gan shi? Da ƙyar ta iya danne kishin ta suka ci gaba da saukowa daga sama, inda Hashim ne da Abdul suka tashi suke murmushi, "Wow, amarya, amaryan ya Walid." Ƙarisa saukowa suka yi ita da Salima, yayin da ta yi musu murmushi kawai ta kai ta har kan kujeran da yake zaune, wato two seater ne, ta zaunar da ita a gefen shi ta ce, "Doctor, ga amaryarka na kawo maka. Yanzu dai kam za ku bar ni na huta." Maganan da ya ji ne yasa ya ɗan ɗago kai ya kalle su ya ɗauke kansa. Sannan Salima ta juya ta yi wajen su Hashim ta yi musu bye bye. "Bara na je waje da sauri." Abdul ya ce, "To bara mu biyo ki mu ma, mu bar waɗannan tattabarun soyayyan mu ba su space." Ɗago kai yayi inda ya watsa musu harara, suka sa dariya suka fice. Falon ya rage daga shi sai Ilham da ke zaune a kusa da shi. Dukansu biyu sun yi shiru tsawon minti 5 suna zaune, babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai, sanin idan za su kwana a haka ba zai ce mata ƙala ba ne, don ta san da wuya ma ya yi magana, don magana wuya take masa. A hankali ta miƙa hannunta da ya sha lalle ta ɗaura kan hannun shi da yake ajiye kan wurin ɗin. Kama hannun shi ta yi gam ta riƙe. A tare suka ɗago kai suka kalli juna. Ta sai ta sake matse hannun shi da so feel so so soft kaman hannun mace. Murmushi kawai a hankali ta ce, "Doctor, is our wedding. Kamar baka farin ciki." "I feel so happy because I'm getting married to love of my life. I love you so much, Dr. Walid Wambai."
Ta yi magana hawaye yana zuba daga idanunta. Ɗauke kansa ya da sauri saboda he don't really know abin da zai ce mata. Ko single feeling ba shi da shi akan ta kwata-kwata. Ganin bai ce komai ba ne yasa cike da son jan shi da zance ta ce, "Waye best friend ɗinka ne a cikin waɗanda suka zo da su ɗin nan?" A hankali ya ce, "Baya nan. Wayannan duk ƙannena ne." Murmushi ta yi tare da limshe ido, tana bala'in son jin yana magana. Maganan shi yana mata daɗi sosai, voice ɗin shi na bala'in daɗi. Murmushi ta yi ta ce, "Yana ina ne shi ɗin? Me yasa baka zo tare da shi ba?" Dan ɗago kai yayi ya kalle ta, suka haɗa ido, sannan ya ce, "Na bar shi a office. You will see him later." Gyaɗa kai ta yi cike da so da ƙaunar shi, ta ce, "Kayi kyau sosai." Ya ɗauke kai ya ce, "Thanks." Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "You look beautiful as well." Wani irin cikakken murmushi ta yi cike da jin daɗi sosai, ta ce, "Na gode, doctor." Suka yi shiru. Agogon hannun shi ya kalla, ya ɗago kai ya kalle ta, haɗa ido suka yi. Idanunta nan na sauka cikin nashi har zuwa lokacin hannun shi tura a aljihu, ya zaro rafar kuɗin da ya taho da su, ya ajiye mata kan cinya, ya ce, "Use it for anything you need. Will see you later." Gyaɗa mai kai ta haɗi da miƙewa tare da miƙewa tsaye, tana riƙe da hannun shi. Bata yi wata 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 ba, ta faɗo jikin shi ta rungume shi gam tsam tsam tsam. Murya can ƙasa take cewa, "Thank you, thank you, doctor. Sai an jiman ko." A sannan ta sake shi da sauri, ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya ko kalle ta bai, bar gidan baki ɗaya. Wannan kenan farko daga cikin littafin mu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na biyu, wanda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, yayin da na karanto muku shi ɗan Hamza ne. To, wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 4 ya fito daga ofishin, ko kallon ofishin Walid bai sauko ƙasa ya wajen haɗaɗɗiyar motar shi ya shiga, ya ja mota ya ɗauki hanyar barin gidan marayun ɗin. A gaban wani madaidaicin gida mai kyan gaske ya fakin, ya sauko ya shiga gidan, ya buɗe gate inda ya koma ya ja motarsa zuwa cikin gida ya fakin, sannan ya fito ya je mai da gate ɗin ya kulle. Yana bin tsakar gidan nasu da kallo da ya sha fulawa, ga interlock a ƙasa. Duk da dai gidan ba shi da wani girma sosai, yana da matuƙar kyau. Ya ƙarisa ya shige flat ɗin gidan. Babba ne, babba ne ƙwara ɗaya da yake ƙwara ɗaya shine kaɗai a tsakar gidan ɗin. Buɗe ƙofar ɗaki ya shige falon da babu kowa a ciki sai TV da ke aiki. Ga wasu haɗaɗɗun setin kujeru da suka zagaye falo ƙarama wadda yake da haske da kyau. Ya wuce zuwa cikin wata 'yar kwarido wadda a nan ɗakuna guda uku suke ciki. A hankali yake tafiya ya isa gaban wani ɗaki, last room ɗin kwaridon kenan. Ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Ɗaki ne mai kyau, sai kamshin turare ke tashi. Royal bed ne a ciki, sai kujeru three seater, kujera ɗaya kai three seater. Duk abin da yake cikin ɗakin ɗin fari ne, kama daga bedsheet ɗin, labulaye da komai fari ne. Babban hoton shi ne a jikin bango a rataye a wajen kayan shi. Ya wuce ya shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin, ya yi wanka, ya fito ya shirya a cikin wata tirikwata da farin singlet, ya zauna a kan gadon shi. Wayar shi da ya ga tana kawo wuta ne ya fahimci an masa saƙo. Ya mika hannun shi ya ɗauki wayar ya danna saƙon don ya ga wane ne. Ya ga daga Walid ne. "Where are you, my PA?" Da alamar emojin dariya a gaban saƙon, alamar tsokana yake. Tsaki Arham ya haɗi da cillar da wayan, ya kwanciyar shi kan gado haɗi da limshe ido yana ajiyar zuciya. "Arham, Arham!" Muryar wata 'yar dattijuwa ce take kwala masa kira. Arham da aka ƙara kiran sunan shi ne ana buɗe ƙofar ɗakin baki ɗaya. Ya buɗe idon shi da suka fara canza launi saboda bacci. Wata mace ce wadda akalla ba za ta wuce shekara 50 ba ta shigo ɗaki sanye da doguwar riga na atamfa da ya sha stonework. Hannunta riƙe da carbi tana ja. Tsayuwa ta yi daga ƙofar tana kallon shi da mamaki ganin ba bacci yake ba. Ta ce, "Kai da kake da biki ne za ka shigo gida ka kwanta, kuma sannan ka shigo baka zo ka gaishe ni ba, Arham?" Murmushi kawai ya na rashin gaskiya haɗe da ƙoƙarin tashi ya zauna ya ce, "Umma, ki yi haƙuri. Daga bakin falo da na zo na ga baki falo ne na fahimci sallah kike, na wuce ɗaki straight dan na yi wanka. Na yi wanka ne kuma na kwanta, bacci yake son kama ni." Ta gamsu da bayanan shi ta gyaɗa masa kai ya wuce. A ƙa'ida dai bai kamata ka kwanta ba. Kai da ya kamata a ce kana tare da Walid yanzu. Ban ma daɗe ta dawowa daga gidansu ba. Muna can muna ta aikace aikace, aka ce aikace aikace a can. Shiru ya bai ce komai ba. Haka zalika ranta ya ɓaci. Wani abu ne ya sauke kai inda ya sa kawai ta ce, "Ba magana nake ma ba." Juyawa ya kalle ta da takaici ya ce, "Ba za na je bikin ba ne. Ya je ya yi bikin shi shi kaɗai, da su Abdul za su masa komai."
Yanda ya maganan ne kawai ya ba ta amsan cewar tabbas da wani abu. Ta ka shigo ɗaki to da kyau ko? Wai Arham, me yasa kai ba ga baki ɗayanka bahagon mutum ne eh? Ka dai san Walid ba zai taɓa aikata komai da su Abdul ba, kuma ka san ba zai aikata komai in ba da kai ba. Ka kuma ka fi kowa sanin cewa duk duniya Walid ba shi da aboki sai kai. Kana cewa wai su Abdul za su iya masa abin da zaka masa ne comfortably? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai ga wasu Abdul da suke ƙannen ku komai ba. Arham abokinka ne, ya kamata a ce ka yi abin da ya kamata. Ba ma aboki ba, zan iya ce ɗan uwanka. Tare ko ka taso, yau bikin shi ake kuma ka juya masa baya. Ya ɗaure fuska ta mobile bai ce komai ba. Ganin da gaske fushi yake yasa ta zauna gefen shi haɗe da dafa hannu kafaɗun shi, ta shafo kan shi a hankali da lallashi kan ta ce, "Menene ya haɗa ku? Ko da mu iyayenku ba mu jin tsakaninku, shine yau kake so a ji kanku? Me ya haɗa ku? Tell me." Shiru ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Walid, Umma, Walid bauɗaɗɗen mutum ne, bauɗaɗɗe sosai, yana controlling ɗina anyhow." Nan ya gaya mata bayanin abin da ya haɗa su tun shigowarsa ofis har ya gama bata labari. Kallon shi take, murmushi ta cike da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Arham, na sha gaya maka ka canza halin nan naka." Cikin fushi ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dama na sani ai shi zaki ba wa gaskiya. Ban so na gaya miki ba ma, na san you will always support Walid saboda suna da kuɗi." Wani mugun kallo ta yi masa wadda ya sa ya kasa ƙarisa maganan shi, ya ƙasa da kanshi yana wasa da yatsunsa. A hankali ta ce, "Har ga Allah I'm not happy da wannan ɗabi'un naka. Abu kaɗan sai ka ɗauke shi da zafi. Haka rayuwa take, na ga masu irin wannan halin da yawa. Arham, do I need to explain? Do I need to explain yadda yaron nan yake son ka? Ya kamata a ce ka gane. Kai da bakinka kake faɗa mini, 'Umma, Walid yana sona, Walid yana sona.' Arham, akwai abin da Walid bai maka ba a duniyan nan? Ya yi maka komai da komai. Tun kana shekara 7 kake tallen ayaba, tun kana ƙaramin yaro tallen ayaba kake yi. Iyayensa suka ɗauke ka. Yadda yake son ka yasa iyayensa suke komai. Kullum sai ya fito ya bi ka kun tafi sai da ayaba. Ba komai ya rasa ba. Ku dawo tare. Tun iyayen shi ba su sani ba suka sani. Arham, yaron nan, Allah ya ji kan mahaifin shi, Allah ya kai haske kabarin shi, sai da ya sa mahaifin shi by force ya saka ka a school ɗin da yake a garin Abuja, school da yake the biggest school a Abuja. Then Turkish aka ɗauke ku, a ɗauke ku a mota, a kai ku, a dawo da ku a mota. Arham, a dalilin shi ka san komai, ka dawo ɗan gayu, ka yi karatu. Haka zalika kun gama ya sa kuka tafi the same university tare a ƙasar waje. Duk shi ya sa mahaifinsa ya wannan. Ka karanci business administration, haka zalika ya karanci medicine. Ba shi da aboki saboda ya sha faɗa mini, 'Umma, Arham is my everything, Arham is my everything, Arham is my blood, Arham is my kaza da kaza da kaza.' Yaron nan komai za a yi, duk abin da mahaifin shi zai masa, idan har ba a yi masa da kai ba, baya amfani da shi. Idan har aka sayo abu nashi ba naka ba, ba zai taɓa karɓa ba. Ya yi maka komai, ya saya mana gida, ya saya mini mota, handling everything, ya mana komai da komai. Ever end of the month sai ya kawo mana komai har gobe. Duk da na nuna mishi yanzu kana da aikin yi, kana da kuɗin da zaka min komai, amma yaron nan yana min komai. Ya baka aiki a inda yake aiki, ya ɗauke ka a matsayin komai da komai. Idan yana nan a wurin, yana buƙatar ganin ka a kusa da shi. Saboda hakan yasa ya baka aiki a inda yake aiki. He did everything for us and look, forever be grateful. Har ƙarshen rayuwata ba zan daina yi masa fatan alkhairi ba. Da ba don Walid ba, Allah kaɗai ya san yadda muke da rayuwar da muke da inda muke yanzu. Maybe ma muna can a ƙasan gada, an kore mu a gidan hayan da muke ciki. Ka san da haka?" Shiru ta yi haɗe da sauƙi ajiyar zuciya, ga hawayen da ke zubo mata ta nisa, ta ce, "Menene aibin faɗa maka hadanai? Me aibin faɗa maka haka da ya lokacin a ofis? Lokacin aiki ne. Idan ka yi duba da kyau, lokacin aiki ba lokacin wasa ba ne, lokacin aiki ba lokacin abota ba ne. Kowa da ainihin dangantakan da yake da shi.
Kuma Walid kowa ya san shi, in dai a ɓangaren aiki ne na wannan gidan marayun, to ba zai saurara wa kowa ba. Ka fi kowa sanin irin soyayyar da yake tsakanin shi da mahaifin shi. Bayan rasuwar mahaifin shi ya buɗe gidan marayun nan da sunan mahaifin shi. Baki ɗaya soyayyar da yake wa mahaifin shi ya yi son shi zuwa gidan marayun nan ne. Arham, idan Walid ya kasance want to do good, I think you should be the number one person da zaka bashi support. Banda haka, just take a look, shi ma ya damu yana gani na a gidan nan, ya zo waje na yake tambaya na shin ka dawo, na ce ban sani ba. Ya maka sako ka ƙi ka masa reply. Arham, ka rage zafin zuciya, ka rage. Yanzu ka tashi ka je ka shirya ka tafi, he need you. Komai da komai a hannunka yake. Ya gyaɗa mata kai a hankali, murmushi ta yi tare da cewa, "Right from today Walid ya kasance komai da komai. Duk yadda ya kasance bauɗaɗɗe ko murɗaɗɗen mutum, a hakan nake so ka ci gaba da tafiya da shi. Ka kawo min shi, ka kula da komai. Sannan duk da ya kasance a haka, kada ka manta a hakan ka kawo min shi, ka ce mini ga abokinka, ga amininka. Ka girme shi, ya kamata a ce ka yi amfani da hankalinka and understand him better than anyone. Babba babba ne, yaro yaro ne." Dariya hakan ya bashi, inda ya yi dariya ta yi dara ta ce, "To ko kai fa, ka yi sauri, ina jiran ka a falo." Gyaɗa mata kai ya ta wuce ta fita. Shi kuma ya tashi zai wuce wardrobe ɗin shi, wayar shi ta ɗan yi ƙara, ya dawo wajen ɗin inda ya ɗauki wayan ya buɗe. Saƙo ne daga Walid. Okay, I get it. You want me to say those words, right? Sorry, sorry, blood. I know I was murɗaɗɗen mutum ɗazun, na yi maka abin da ba shi ba, amma kar ka ɗauke shi so much haka. Pressure ne kawai ya yi mini yawa. Ammi ne ta faɗa mini maganganun da ba shi ba, ta yi min faɗa da safe, ba na cikin jin daɗi ne. I'm sorry for taking it out on you. Please ka zo, su Hashim are driving me nuts. I'm about to lose it. Murmushi kawai ya haɗe da ajiye wayan ba tare da ya masa reply ba. Ya ɗauko wata bugaggiyar shaddarsa ya saka, akwai kayan dinner da za su saka an jima. Ya feshe kanshi da turaruka, wadda ya ɗauki makullin motar shi ya fito. Kafin ya iso, Umma ta kafe ƙofar koridon da ido, wadda ya yi hakan ne kawai wadda ya sa ta murmushi ta ce, "Abokin ango da kanshi. A gama nashi, daga nan kuwa zan je wajen Ammin Walid, dama ita ke goya maka baya. To koma menene dai sai ka yi aure, ko da wannan bazauran da ta zo ɗin ne. Takanas ta faɗa mini tana son ka, don haka ka ji na gaya ma." Dariya ya ce, "Haba dai, haba haba Umma, big boy da ni a ce za a ban bazaura? Ai gara ma ki sadaka da ni." Dariya dukansu suka yi, ta ce, "Da Allah wuce wuce min daga gani. Na gaya maka dai, gobe idan Allah ya kai mu zan je gidan. Alright, bye bye Umma, bye." Tana ɗaga masa hannu ya fice daga ɗakin ɗin. Motar shi kawai ya je ya shige ya zauna, ya kunna motar, sannan ya buɗe gate tare da tunanin ya kamata ya ɗauko mai gadi fa in fitar da motar nan, ya je ya dawo ya kulle gate ɗin nan, sannan ya ɗauki hanyar gidansu nan bai yi ba. Hakan kuwa da yake Umma ta riga ta faɗa masa, ta bayan layi shi ma ya zagaya ya fakin a ƙofar gida, sannan ya kashe motar ya fito ya tafi daidai gate ɗin nan ya shige gidan. Tun daga tsakar gidan ɗin yake jin hayaniyan su Hashim. Ya girgiza kai ya buɗe ƙofa ya shige falo. Waigowa suka yi suka kalle shi, harara ya watsa musu wadda ya sa suka fashe da dariya, ce, "Ga best man ɗin ango ya shigo." Yi suka yi ihu, da hannu ya nuna mai kunnen shi. Hakan ya sa da sauri Hashim ya ce, "Tuba nake ya Arham." Barin falon ya yi haɗi da ɗaukar hanyar bedroom ɗin shi. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Mom har Walid ɗin da ta kai masa cokalin abinci bakin shi, "Karɓi abinci." Juyawa suka yi suka kalli ƙofa. Ganin Arham ne yasa kawai ta yi murmushi. Ɗauke kai yayi daga kallon Walid ɗin da murmushi kaɗan ganinsa, sannan ya ƙarisa gaban Mom, ya ɗan rage tsawonsa da ladabi ya ce, "Ina yini, Mom?" Cikin jin daɗi da farin ciki ta ce, "Lafiya lau son, barka da zuwa, Allah ya maka albarka. Kaji ina yawan faɗa ma abokinka, duk duniya ba zai taɓa samun aboki mai amana irin ka ba. Ga girmama na gaba da shi, uwa uba ga kunya. Kai, Allah dai ya bar ku tare, ku dinga haƙuri da juna. Haka kuma na san kana yi, to ka ƙara haƙuri da halin Walid. Ɗabi'un Walid sai dai kawai addu'a. Jin shi yake kamar ɗan shekara 2. Kaga yanzu abinci fa wai sai dai in bashi da kaina. Na gode wa Allah, yanzu dai zai yi aure in huta. Dama Adda ta ce ni ne na ɓata shi." Ta yi magana tana kallon ƙeyan tallafo ƙeyan shi wadda ya yi kamar zai kuka. Ya tashi a shagwabe Ya hanyar ƙofa da sauri. Mom ta ce, "Ina za ka?" Cikin yanayin maganar shi mai kama da ta yara ya ce, "Ni ruwa zan ɗauko." Yana faɗan haka ya wuce ya fita. Ajiyar zuciya mom ta yi, sannan ta mai da hankalinta kan Arham, don har lokacin bai tashi daga gabanta ba. Ta ce, "Na san ka Arham, yaro ne mai hankali da sanin ya kamata. Ga abokinka, don Allah ka ci gaba da sa shi a hanyar ƙwarai, ka ci gaba da haƙuri da shi. Ka girme shi. Walid is still a yaro, kawai dai girman jikin da yake da shi ne yasa ake masa kallon kamar wani babba ne, amma fa har yanzu bai kai shekara 30 ba. Ka san da wannan, na san kuma ka sani Arham. Idan har za ka yi duba da haka, kullum ka dubi baya da abin da ya faru. Don Allah, ka fi shi wayo, ka fi shi a shekaru, ka fi shi a haife. Always guide him a hanyar da ya kamata. Allah ne muka miƙa ma, sai kuma kai. Allah ya muku albarka dukanku. Bari na koma cikin gida, idan ya zo ya ci abincin nan, ka saka shi ya ci. Ka san matsalar shi, haka zalika kuma ka san matsalar ulcer. Please, ulcer ce ya tashi, in ta tashi ba ta masa da daɗi." Ya gyaɗa ma mom kai, ta tashi ta wuce ta fita, yayin da a hankali yana kallon haɗaɗɗen abin da yake gaban shi da kuma komai da komai. Shinkafa ne da ya ji haɗi mai kyau an jera a kan tire. Girgiza kai kawai ya inda yana bin ko ina na ɗakin da kallo kafin a hankali ya kai ga kafar shi a gaban mirrorn ɗakin. Yana tafiya a hankali ya tsaya yana kallon turarukan da suke wajen. Ya sa hannu ya ɗauko wani wadda shi kaɗai ne bai sani ba a cikin turarukan wajen, mai suna Men of Chastity, Chastity, Charity, Chastity. Ya juya turaren yana kallon shi kamar mai tunani. Buɗe ƙofar buɗewa kawai da ya fesa turaren kaɗan a hannun shi. Subhanallah! Limshe ido ya yi saboda tsabagen daɗin ƙamshin turaren. Buɗe ƙofa aka ya sa ya juya da sauri riƙe da turaren a hannun shi. Walid ne ya shigo riƙe da gorar ruwa a hannun shi mai sanyi. Ya bi shi da kallo kafin idanun shi sauka kan turaren da ammin shi ta bashi jiya a kyauta. Dan murmushi ya shigo ɗakin ya ce, "Turaren da kake kallon nan ko, Ammi ce ta bani jiya da daddare a matsayin kyauta. Ga ma kwalin shi can naka na, ga kwalin shi can a ƙasa, ɗazun nan na buɗe shi." Ya nuna shi wani haɗaɗɗen kwalin da ke kusa da ƙafar shi za a ƙasa a ajiye. Ya tsugunna ya ɗauka kwalin ya duba yana kallo, ya ɗora kan mirror, sannan ya buɗe kwalin. Kwalin ɗin kaɗai abin kallo ne. Har zai rufe kwalin idon shi ya sauka kan rasit ɗin turaren da yake cikin kwalin shi inda suka sauka. Ya ɗauka rasit ɗin ya duba. Kuɗin turaren aƙalla 2.8 ne, 2.8 mil. Da sauri ya ce, "Wannan turaren 2.8 million? Ya salam!" Ba tare da ya kalle shi ba ya sauke gorar ruwan da ke bakin shi ya ce, "Kai ma ka ga ba shi da tsada ko?" Ya yi magana haɗi da ɗaukan plate ɗin nan na abinci zai ci da kanshi dan bai ƙoshi ba sosai. Arham ke bin shi da kallo, ya ma kasa magana. He just wish ina ma a ce shi ne ɗan Ammi, shi kuma Walid ɗin ɗan Umma. Walid ɗan gata ne, bai taɓa ganin irin shi ba, bai taɓa ganin irin wadda ake wa tarairaya kamar shi ba, tamkar kwai. Bai ɗauki kuɗi anything ba saboda yana da su ba kaɗan ba. Kamar an ce ya juyo, ya juyo ya ga har lokacin Arham kallon turaren yake, ya yi nisa a tunani. Dan murmushi ya haɗi da mai da kanshi kan abincin da yake, ya ce, "Take it, blood." Maganan shi ne ya dawo da Arham daga duniyan da ya tafi. Ya ce, "Take what?" Cikin halin ko in kula ya ce, "Turaren mana." Ya da sauri jiya ce, "Are you crazy? Ammi ta baka kyauta shine zaka ce na ɗauka?" Murmushi yana takulo abinci yana ci. "Ai ta san everything, everything too ake sayo mini. And you, me and you. Maybe to ta manta ne yasa ta siyo just one this time around. Anyway, take it. Will order, zan yi order a kawo mini wani." Murmushi kawai ya inda ya taho wajen shi ya dan bugi kafaɗar shi ya ce, "Thank you, ango, angon Ilham." Ya dago kai ya kalle shi ba tare da ya ce masa komai ba sai harara. Arham ya ce, "To me ne kuma? Come on yaro, dan gatan Ammi. I know yadda Ammi take son ganna, za ta iya yi maka komai da komai, shi yasa ta zaɓa maka mata, a princess kamar yadda kake a prince to this family, yar gata irinka, ɗan gata irinka." Tabe baki sannan ya ce, "Ni dai mu tafi masallaci." Tashi Arham ya yi, sai alwala suka wuce masallaci don sallar magarib. Aka ce kyauta dangin sadaka, Allahu gwanin iko na tuna. To, gamu a cikin littafin Duniya Biyu Mabambanta na Maman Shukur. Turare kaɗai 2.8 miliyan.
Kai, Allah dai ya kyauta. Direban gidan su Arham ne ya tura da za su ɗauko amarya da ƙawayenta saboda bukukuwan da aka shirya. Saboda ƙarfe 9 za a fara dinner ɗin, yayin da su Hashim da friends ɗinsu sai da suka tabbatar sun tafi, ya koma cikin gida. Walid ne ya samu kan kujera yana aiki a laptop, ko a jikin shi kamar ba shi ne angon bikin ba. Mai da ƙofar yayi ya rufe, ya ƙariso cikin ɗaki, ya tsaya tak a kan shi ya ce, "Mu je ka shirya mu tafi, ai ba a ofis kake ba yanzu, don haka a gida kake." Ya ɗago kai ya kalli Arham da gajeriyar tsakin da ya ja, ya ce, "Oh my God, why did you takura mini ne a game da wannan dinner ɗin? At the first wurin da ma za a je ɗin ba na son zuwa. Oh God, mutum cannot rest again, yayi abin da ya kamata ba za a bar shi ba. I'm so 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 sick, so sick of this wedding, my God." Girgiza kai Arham ya ganin yadda yake masifa bilhaki, ya karɓe laptop ɗin tare da yin shutting down ɗinta, ya rufe, ya riƙe hannunsa, sannan ya miƙa mai hannu ya ce, "Mu je mu shirya." A hankali ya tashi ya bi shi da kallo, yana sanye da farar t-shirt, sai wata tirikwata ne short ɗaya da ya tsaya mai wajen gwiwa, shi ma fari. Kafafuwan shi sanye a cikin farin bathroom slippers, gashin kafar shi nan a kwance lub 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 irin na mugun hutun da ya kama jikin mutum. A hankali kamar wadda kwai ya fashewa a ciki yake tafiya. Arham ya buɗe ƙofar haɗaɗɗen banɗakin nashi suka shige ciki. Wajen bahon wankan ya kai shi, inda ya fito masa da wasu kaya ya gama komai. Bayan ya jira shi ya fito, wajen wardrobe ya je ya buɗe, wasu kaya ne ya zaɓo, sannan ya buɗe ya shiga shiryawa cikin wani irin kaya, wani irin suit mai matuƙar kyau. Suit ɗin nan ya yi mugun fito da shi daga ƙasan shi kuwa an masa wani irin aiki ne ba kaɗan ba. Sannan ya ɗauki cover shoe ɗin shi na dinner sabo full black designers, shi ma ya saka shi. Tsayuwa ta Arham ya yana kallon shi saboda wani irin mugun kyau da ya sai kallon kayan yake. Juyawa Walid ya ce, "To mu je mana." Ya miƙa mai necktie ɗin da ke hannun shi ya ce to ya saka. Ta yani sawa blood karɓan shin kawai ya yi inda ya saka masa, kamar ba zai ce komai ba sai ya ce, "Amma wannan takalmin da suit ɗin nan ba shi muka je muka siyo tare ba ko? Dan dai na ga kaman ba wannan ba ne." Girgiza masa kai ya ce, "Uncle ɗina ne ya zo min shi daga Ukraine jiya da ya iso." Gyaɗa masa kai ya bai sake ce mishi komai ba. Yana gamawa ya wuce inda ya je wurin wardrobe ya ciro waɗanda suka siyo tare da su, wanda suka siyo tare da black, shi ma black ɗin ne, dan abokanan ango ne black suit za su saka, shi kuma ango white. Ya shirya tsab ya taho da key motar Walid ya ɗauka ya ce, "Let's go." Fitowa suka yi daga ɗaki za su fice falo kuwa Ammi ta shigo ɗaki, kusan cin karo suka yi. Bin su ta yi da kallo inda suka yi mata kyau ba kaɗan ba, kan ta sauke idonta kan Walid da ya mata wani irin kyau. Bata san lokacin da ta sake ƙayataccen murmushi ba. Ta wuce su ta zo zauna kan sofa, ta kalli Walid ta ce, "Zo nan, my son." Tahowa ya a hankali kamar wadda baya son tafiya, ya zauna kusa da ita inda ta nuna masa. Hannunta ta kai kan fuskan shi nan tana kallon shi kamar yau ta fara ganin shi, kafin ta shafi fuskar shi ta ce, "You look so much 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 like your father today. Yayi kai kyau sosai, Allah ya maka albarka." Ka ji limshe idon sai yana danne abin da yake ji a zuciyar shi ya ce, "Amin." Posanta ta je da ta shigo da shi ta aje gefe, ta ɗauka ta buɗe ta ciro rafar 'yan dala dala dala, rafa biyu ta miƙa masa ta ce, "Gashi wannan ai manne da su." Ya karɓa kuɗin a hankali tamkar baya so ne ya karɓa. Rungume shi kawai ta yi a hankali tare da masa kiss a kumatu ta ce, "Kar ka kasance cikin farin ciki, ka kasance cikin baƙin ciki. I love you. Ka ci abinci kuwa?" Juyawa ta yi da sauri Arham ya fice daga ɗakin ya shiga mota. Walid ya zaman shi mazaunin direba, yana jin ina ma shine Walid, duk abin da zai yi iyayen shi ba za su taɓa masa faɗa ba, kuma ba za su taɓa ganin girman abin ba, unlike him wadda a kullum abu kaɗan Umma za ta yi, wai abu kaɗan zai yi ta mishi faɗa, abu ƙanƙane sai faɗa. Walid ko abinci ma a baki ake bashi, bodyguard ma sai da suka faɗa, sai da suka yi faɗa da Ammi sosai akan kusan mutum 10 su dinga bin shi, da ƙyar ya karɓi ɗaya wadda ya dawo direban shi. Ba a ma bari ya sha wahalan neman mata, bare har macen ta ɓata masa rai. Nemo masa matar aka yi, aka samo masa 'yar gidan masu kuɗi, garanti ba kaɗan ba, graduate kuma lauya ce wadda duk Ba wadda bai san da ita ba, duk da dai bai taɓa ganin ta ido da ido ba. To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata. Mu garzaya zuwa kashi na gaba, wato na uku, don jin yadda za ta kasance. Tare suke ko kasance da Taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya.